Jama'a, barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An yi jana'izar mutanen da suka rasu a hare-haren da aka kai wata majami'ar Kibdawa jiya a Masar tare da ayyana dokar ta ɓaci ta watanni 3. Ministocin harkokin waje na ƙungiyar ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya sun tattauna mataki na gaba da za su ɗauka akan Siriya. Haka kuma za mu ga wani shiri na horar da zaratan mata sojoji zalla a ƙasar Norway, wanda shine irinsu na farko a duniya. An gudanar da jana'izar fiye da mutane 40 da aka kashe a ƙasar Masar a jiya Lahadi a wasu hare-hare guda biyu da aka kai kan wasu majami'an Kibdawa a birnin Iskandariya da kuma garin Tanta. Shugaba Abdul Fattah al-Sisi ya sanar da dokar ta ɓacin watanni 3, wanda zai baiwa hukumomi damar gudanar da bincike. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Wannan ne lokacin da ɗan ƙunar baƙin waken ya tunkari cocin a Iskandariya. Wani jami'in tsaro ya tare shi, inda ya buƙace shi da ya bi ta inda za a duba shi. Bayan wasu daƙiƙoƙi kuma sai ya tayar da bam ɗin da ke jikinsa. Ranar bikin ibada ta musamman ta koma ranar baƙin ciki. Shugaban Kiristocin Ƙibɗawa, Papa Roma Tawadros, yana cikin cocin, amma bai samu ko ƙwarzane ba. Hari ne da aka shirya ba a wuri guda kaɗai ba. Cocin farko da aka yi haƙo ita ce St. George a birnin Tanta, wadda ke cike da masu ibada.
Al'amarin ya yi muni sosai. Hukumomi sun samu bayanai cewa ana haƙon wannan coci. Me ya hana su ɗaukan matakin kare mutane?
Bayan wasu sa'o'i sai shugaban Masar ya yi wannan martanin.
An ɗauki matakai da dama. Na farko shine sanya dokar ta ɓace ta wata 3. Mun aina dokar ta ɓace ne domin kare ƙasarmu kawai.
Matakin na nufin za a girke sojoji domin su taimaka wa 'yan sanda bayar da kariya ga muhimman gine-gine, kuma jami'an tsaro za su iya yin kame ba tare da sun samu izini ba. Wannan wani babban al'amari ne. Masar ta taɓa shafe shekaru 2 ƙarƙashin dokar ta ɓaci. Kyamar dokar kuma ta taimaka wajen samun juyin juya hali a shekara ta 2011. To sai dai hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar IS ta yi gargaɗin cewa za ta fa zafafa kai hare-hare akan Kiristoci a Masar. Da yammacin Lahadi ne aka fara binne waɗanda suka mutu a harin. Kiristocin Ƙibɗawa sun daɗe suna fuskantar wariya. Sai dai a bayan harin na ranar Lahadi, Kiristocin na buƙatar a basu ƙarin kariya a ƙasarsu.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin na harin na Masar da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Sakataren harkokin wajen Birtaniya Boris Johnson ya yi gargaɗin cewa Rasha da jami'an sojin Siriya ka iya fuskantar takunkumin ƙasashen duniya bayan harin makami mai guba da aka kai a arewacin Siriya. Mr. Johnson na magana ne a Italiya, inda ministocin ƙasashen waje ke tattauna matakin da za su ɗauka akan shugaba Assad. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Sakataren harkokin wajen Amurka ya isa Italy domin ƙara matsin lamba na ƙasa da ƙasa kan shugaba Bashar al-Assad na Siriya da masu mara mushi baya. Rex Tillerson ya fi sahun jami'an ƙasa da ƙasa wajen ajiye furanni a wajen tunawa da kisan kiyashin da 'yan Nazi suka yi a nan a shekara ta 1944. Ya kuma ja layi tsakanin kisan kiyashin da hari da makami mai guba da aka kai a lardin Idlib na Siriya.
Muna ƙara jaddada ƙudurinmu na tabbatar da an hukunta duk waɗanda suka aikata manyan laifuka ga mutanen da basu ji basu gani ba.
Mr. Tillerson, wanda zai kai ziyara Moscow a wannan mako, ya gana da Boris Johnson, sakataren harkokin wajen Birtaniya, wanda ya fasa kai ziyara Rasha domin halarci taron a Italy. Suna aiki tare yanzu domin ganin sun samu goyon bayan ƙasashen duniya akan a kalubalanci Rasha. Bayan ganawar tasu kuma, Boris Johnson ya ce yana ƙoƙarin ganin an sanya wa Rasha da Siriya sabbin takunkumi.
Za mu tattauna akan sanya wa wasu manyan sojojin Rasha da Siriya takunkumi waɗanda suke da hannu a kai hare-haren da sojojin Siriya ke yi.
Sai dai manyan masu marawa shugaba Bashar al-Assad baya, Iran da Rasha, sun yi gargaɗin cewa za su ɗauki matakin ramuko na soji idan har shugaba Trump ya maimaita harin da Amurka ta kai Siriya da makamai masu linzami ranar Juma'a. Da yammacin yau ne dai ministocin ƙasashen G7 da kuma mamba na ƙungiyar tsaro ta NATO suka fara tattaunawa kan matakan da za su ɗauka, ganin cewa har yanzu Rasha na ba da cikakken goyon baya ga shugaba Bashar al-Assad da kuma gwamnatin Siriya.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. BBC ta ga wata hujja da ke nuni da cewa manyan jami'an kamfanin Shell sun kwanda sanin cewa kuɗaɗen da suka biya gwamnatin Najeriya na wata rijiyar mai za a miƙa su ne ga wani wanda aka kama da laifin halatta kuɗin haram. Binciken ya yi nuni da cewa za a biya ko kuma za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen baiwa 'yan siyasa hanci. Shell ya ce bai yarda cewa ma'aikatansa sun yi abin da ya saba doka ba. Wasu 'yan bindigar da ake amannar 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai hari akan wurin da sojoji suke a kusa da Geskeru a yankin Difa da ke kudu maso gabashin Nijar. Rahotanni daga yankin sun ce an kashe akalla maharan 50 sannan an raunata sojojin gwamnati 11. Ko da yake babu wata kafa mai zaman kanta da tabbatar da hakan, lamarin da ya faru ne jiya da daddare. Wani dan kunar bakin wake ya kashe akalla sojoji 5 a wani hari kan wani sansanin soji da ke Mogadishu a Somalia. Shaidu sun ce mutumin ya sanya kayan sojoji ne, abin da ya ba shi damar shiga ɗaya daga cikin manyan sansanonin horar da sojojin ƙasar. Ƙungiyar Al-Shabab ta ce ita ce ta kai harin. Wannan na zuwa ne kuma bayan wani harin bam na mota da ya hallaka mutane 15 a jiya. To shin kun taɓa ganin wata rundunar sojoji ta mata zalla? To rahoton da za ku gani yanzu na matan ƙasar Norway ne a wani shiri na horar da zaratan matan sojoji zalla irinsu na farko a duniya. Ga dai Alhaji Diyor Kulbali da ƙarin bayani.
Waɗannan mata sojoji na atisaye ne a gabashin Norway kan yadda za su mai da martani idan an kai musu harin kwanton ɓauna. Suna atisaye ne a ƙarƙashin shirin nan da ake yi wa lakabi da Hunter Troop, wanda shine ya samar da runduna ta farko a duniya mai kunshe da zaratan sojoji mata zalla. Helen mai shekaru 19 na daga cikin mata 11 da shirin ya yaye a bana.
I wanted a challenge. I wanted to use my
Ina son abin da zai kalubalance ni. Ina son amfani da ƙarfina da kuma tunanina. An san wannan runduna da ɗa'a, kuma hakan na burge ni.
Yanzu dai bayan shekaru 3 ana gudanar da shi, shirin na Hunter Troop ya yaye mata da dama masu ƙwazo.
Su ne suka fi kasancewa zarata a cikin sojojin Norway. Suna goya kayan aikinsu masu nauyin gaske. Suna yin kwanaki 2 ba tare da sun yi barci ba. Suna tafiya ta kilomita 30. Suna da ƙarfin hali sosai.
Shekaru fiye da 30 kenan da Norway ta ƙyale sojoji mata su je fagen daga. Amma har yanzu ba a tura zaratan sojoji mata zuwa yaƙi ba.
Zai yi wuya in ƙaddara yadda zan ji idan aka tura ni yaƙi. Amma idan ta kama dole, zan je domin kare ƙasata.
Yanzu dai waɗannan sojoji mata sun mai da hankalinsu ne akan yadda za su yi nasarar kammala wannan atisaye a cikin watanni 6 masu zuwa.
To a fagen wasanni kuma, wani miji da mata sun lashe gasar gudun fanfalaki karo na 41 a birnin Paris na ƙasar Faransa. Ɗan ƙasar Kenya mai shekaru 24 Paul Longayata ya sami nasara a tseren maza, inda ya ƙetare layin kammala tseren cikin sa'o'i 2 da mintuna 6 da daƙiƙa 10. Sai kuma matar tasa wacce ta lashe tseren mata cikin sa'o'i 2 da mintuna 20 da daƙiƙa 55. A gasar Premier League ta nan Ingila kuwa, yanzu haka Arsenal na fafatawa da Crystal Palace a nan London. Kuma wato Crystal Palace na da ci ɗaya, Arsenal tana nema. Tana dai buƙatar ta ci wasan domin samun gurbi na huɗu. Arsenal ɗin dai tana matsayi na shida a yanzu, daidai da Everton wacce ta doke Leicester City da ci 4-2 a jiya. A waje guda kuma Manchester United ta doke Sunderland da ci 3-0 a ƙoƙarin da suke na samun gurbi na huɗu. To an naɗa tsohon ɗan ƙwallon Ingila kuma tsohon kyaftin ɗin Arsenal Tony Adams kocin Granada har zuwa ƙarshen kakar bana. Adams ya maye gurbin Lucas Alcaraz wanda aka kura a ranar Litinin bayan da Valencia ta doke su a gida da ci 3-1, abin da ya mayar da su matsayi na 19 a gasar ta La Liga. To masu sauraron mu da masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.